Bismillahirrahmanirrahim. Waye san gobe, babi na ɗaya. Zaune take dirshan bisa kafet ɗin da ke mamaye da katon ɗakin nata, ta tankwashe kafafuwanta yayin da ta tallafa kumatunta da dukkan tafin hannunta. Lokaci guda kuma ta zuba wa food flask ɗin abincin da ke gabanta ido. A zahiri idan ka dube ta za ka yi tsammanin flask ɗin take kallo, sai dai san ba haka ba ne, zuciyarta da ruhinta sun lula wata duniya ne ta daban. Da yunwa ta shigo gidan, sai dai sam ta kasa sa ko da loman guda ta abinci a bakinta. Cikin kwanakin tana cikin wani yanayi wanda ta kira shi da jaraba ko kuma masifa da ke tunkaro rayuwarta. Wannan ne karo na huɗu a rayuwarta da idaniyarta ta yi tozali da shi, sai dai ya zama mata masifa tun daga ranar ta ɗora idonta akan wani baƙon lamari ya ziyarci zuciyarta da gangar jikinta. Za ta iya kiran lamarin da zazzafan so wadda ya zama mata tamkar harara a duhu. Shi ne wanda zuciyarta take ƙuduri a kansa, bai shi wanda take ƙuduri a kansa bai san Allah ya yi ruwan halittarta ba a doron duniya. Subhana. Ta yi kukan, ta yi takaicin yadda zuciyarta ta yi mata rashin adalci ta hanyar kamuwa da soyayyar wadda bata san ko shi waye ba, me ya sunansa, a ina yake. Ta ja dogon ajiyar zuciya, sannan ta jawo flask ɗin ta buɗe da niyyar taɓa wani abu a ciki ko ta tsira daga faɗan umminta. Ilai kuwa tana loma ta bi ta ji sallamar ummin nata. Daga tsaye ta dube ta ce, "Yanzu Fadila, tun shigowar ki kika dame mu da zaki zancen yunwa, amma kusan akalla awa guda ban ga wani abin kirki da kika ci ba." Ba ta dan ya matsa fuska ta ce, "Wallahi Ummi, da yunwa na shigo, amma kin ga na kasa ci." Ummi ta ce, "Hakan dai kika iya, kullum kamar wata kankanuwar yarinya sai an yi fama da ke a nan ki ci abinci. Yayi miki kyau, aikin san ulcer dai ba gidan ku ɗaya ba, bare ki ce in ta kama ki za ta miki sassauci." Ta yi dan murmushi ta ce, "Ki yi haƙuri Ummi, insha Allahu yanzu zan kawo miki flask ɗin empty." Ummi ta ce ta harare ta ce, "Ai jikina kunne ne ko Fadila?" Fadila ta ɗan kumshe dariyar da ke son kubuce mata har ta kai bakin ƙofa ta jiyo ta ce, "Af, na manta, ki shirya yanzu zaki kai ni gidan Alhaji Salim. Kwana biyun su shiru, mu ma shiru." Ta ɗan sosa kanta da ke a tsefe. Sai dai ta tufke shi daban ta ce, "Anya Ummi, zan gane ma gidan? Ungo wannan ja'ira." Cewar Ummi da ta watsa mata daƙuwa ta ce, "Ni ma in ban da abban ku ya ce in tafi da ke, zaki maku siyayyar kayan makeup da direba zan yi tafiya ta." Ta yi sauri ko ta miƙe ta ce, "Yau Ummi, dama jiya na yi musu zance kayan." Ta ce, "Ato, minti 10 ki same ni ina falo ina jiran ki." Ta amsa tana ƙoƙarin shiga toilet ɗin da ke manne da bedroom ɗinta. Tsaf ta shirya cikin abaya baka mai sulɓi sakar ƙasar Dubai wadda aka mata ado da jajayen dutsuna masu sheƙi. Ta nan da tulin gashinta ta yi a cuci da shi, sannan ta yi rolling da wani ɗan kyakkyawan jan mayafi. Simple makeup ta yi, amma kasancewarta tana da wani sassanyen kyau sai ta fito ganin sha'awa. Ta ɗaura agogo na fata ta ja, agogon fata ja, sai flat shoe da ta sanya a kafarta mai ja ne, shi ma ja ne mai baƙaƙen igiyoyi. Wayar hannunta kawai ta ɗauka haɗe da key ɗin motarta. Sake kallon kanta a madubi ta yi, zuciyarta na ƙaryata mata cewar abu mai duhu baya yi wa baƙi kyau, duk da cewa ita ɗin ba baƙa ba ce, irin matan nan ne masu launin fata chocolate color, wasu kuma su ce black beauty. Fatar ta bata yi haske can ba, kuma kai tsaye ba za ka kira ta da baƙa ba, tamkar irin black American haka yanayin ta yake. Fadila na da wani irin kyau mai sanyi wadda tashin farko ba za ka gama tantance kyawunta sai kuna tare, wato ƙananan kyau ne da ita. Babu abu mai ɗaukar hankali a jikinta irin ƙirar jikinta coca-cola shape, idanunta manya masu ɗauke da gazar-gazar ɗin gashi wadda hakan ke taka muhimmiyar rawa gun tafiyar da zuciya game da ruhin mazaje da dama. Goshinta kam irin ƙananun gashin nan ne kwance luf wadda ko ta yi ɗaure ba su ɓoyuwa. Muryarta a sanye take cike da wani sirri wanda idan ta yi magana take janye hankalin jama'a da dama. Fadila ta ko'ina Allah ya bata zubi da tsari wanda ya sanya take burge mutane, ba maza kawai ba, hatta ga 'yan uwanta mata ma. Sai dai gwanar miskilanci ce, san magana bata dame ta ba, ta fi ganewa ta yi karance-karance maimakon zaman taɗi. Fadila yanzu haka ɗaliba ce a Jami'ar Bayero Kano, tana karantar mass comm, duk da cewa abbanta ya yi mata sha'awar karantar medicine, ganin cewa mass comm ba na mutum ne marar magana ba. Amma da ta nuna masa ta fi sha'awar mass comm ɗin, sai ya barta da zaɓin ta. Kasancewarsa mutum ne mai sauƙin kai, sai ya mai da zaɓin nasa kan 'yar uwarta Farida. Alhaji Abbas Ahmad shine mahaifin Fadila. Mutum ne mai fahimta sosai da kuma ba mai 'ya'yansa zaɓi akan abin da suke so. Shi yasa ya barta ta karanci abin da take so.
Aka shirya saka suka shirya suka fito. Sun fito kenan daga gidan, Farida ta shigo da motar ta layin da yake ya Ahmad ya yi ƙoƙarin da yake ya Ahmad ya yi ƙoƙarin bayan kammala secondary ɗinsu sanda suka samu admission a jami'a ya sai musu 'yan ƙananan motoci Rio. Ya ce tunda Fadila baƙa ce ta ɗauki fara, Farida kuma ta ɗauki maroon. Farida ce ta soma jan burki ta tsaya don ta san halin mutuniyar za ta iya shigewar da ta ce, "Ummi, ina za ku je?" "Gidan Alhaji Salim, kwana biyu haɗuwa ta yi wuya, shine zan je duba su." Cikin tsokana ta kalli Farida ta ce, "Wallahi Ummi, gwara da kika bambaro kifin rijiyar nan kika fito da ita. Ina ga ta fi shekara 1000 bata je gidan uncle ba Abba ba." Fadila ta watsa mata rawa ta ce, "Nisa a gice?" Ta ƙyalƙyale dariya ta ce, "Sorry yaya Fadila." Fadila ta yi saurin yi wa motar ki suka wuce. Suna tafiya a hanya suna hira jefi jefi da Ummi abin su gwanin sha'awa har suka isa gidan. Gidan na jerin gidajen Kundila Housing Estate da ke Maiduguri Road. Gidaje ne irin na masu naira da suka ci suka tada kai. Mai kula da ƙofar ya ɗage musu wagegen gate ɗin gidan. Cikin fara'a suka shige, kasancewa akwai sanayya mai yawa tsakaninsa da Ummi. Ummi ce a gaba, Fadila na binta a baya har suka isa tafkeken falon gidan. Hajiya Maimuna na zaune bisa lallausan ɗin malin suman kujerun da ke kewaye da falon suka tadda ita, ita da Sumayya da Rabi'a. Sallama su ita ta ɗauki hankalinsu, suka juyo haɗe da amsa musu. Hajiya Maimuna ta miƙe cikin girmamawa tana cewa, "Lale marhabin da Hajiya. Ku ne tafa da yamman nan?" Ummi ta yi murmushi ta ce, "Ai ko dai kam." Ta sake faɗaɗa fara'a ta ce, "Sannun ku da zuwa." Maganar ta ta katse ne a baki ta ce, "A'a, yaran nan yau yaushe ne?" Ta faɗi tana kallon Farida. Dukkansu sun fahimci me take nufi, suka ƙirƙira dariya suka ce, "Mommy, yau Laraba." Ta gyara ta gyaɗa kai ta ce, "Lalle ba shakka ta ba wa ranar samu." Yaushe rabon Fadila da gidan nan? Ummi ta ce, Ba zan iya lissafawa ba." Ummi ta ce, To wallahi yau ma da ƙyar na ɓamɓaro ta don ta ji za mu biya store ne za ta kwaso kayan makeup, shine ma ƙarfin biyo ne." Mummy ta sake gyaɗa kai cike da mamaki ta ce, "Lalle yau mun tashi da bismillah. Hajiya, ku zauna, mun tsaya zance na barku a tsaye." Dukkan su suka zauna sannan suka fara gaisawa. Fadila ta gaida Mummy a kunyace ta amsa mata tana cewa, "Kya ji kunya mana, mara mutunci. Baki da zumunci san Farida ta fi ki zumunci." Sumayya da ke kusan sa'a ga Farida ta ce, "Wallahi anti Fadila, Farida mu ta fi ki zumunci." Fadila ta ɗan harayata da ta ga idan su Ummi baya kansu ta ce, Ta dai fi ne kafar yawo, yau fa sai da za mu fita dawo tun azahar, wai ta tafi gidan ƙawarta." Sumayya ta ce, "To ai zumunci ta je." Farida ta ɗan taɓe baki ta ce, "Ke ni ƙyale ni, yawon Farida ya fi ƙarfin ƙafata, ko ina a Kano kika kwatanta mata ta sani." Sumayya da Rabi'a suka saka dariya. "Kai anti, don dai ke baki son fita ne shi yasa kika ce sister ta fi ki yawo." Hira suka fara yi ƙannuwar suka tsinci Hira suke suka tsinci kankanuwar muryar yarinya na sallama, ta saki hannun wanda ya riko ta da gudu ta faɗo falon. Momi ta cewa wanda ya kawo ta ɗin, "Sannu Isa." Ya ce, "Yau Hajiya." Ya juya ya fice. Rabi ta ce, "Oyoyo Ibtina, mu ga kitson." Da gudu ta faɗa cinyarta ta janye hular da ta rufe mata kanta da ita tana nuna mata. Kalba ce mai kyau, twisting, wadda aka lafe jelar da aka lafe jelar ta da beads masu kyau. Kasancewar yarinyar na da tsawon gashi sai ta kwanta luf ta yi kyau har dokin wuyanta. Ta ce, "Anti Sumi ta yi kyau." Sumayya ta ce, "Gaskiya ƙawata ba magana." Ta bata hannu suka tafa ta miƙe ta gun Momi. Ganin Ummi ya sa ta dukawa ta gaida ta. Ummi ta amsa fuska ta ɗauke da fara'a. Momi ta ce, "Kar har yanzu fushi ake nema ake kenan da ni, shi yasa ni ba za a nuna min kitson ba." Cikin magana irin ta shagwababbun yara ta ce, "Ba cewa kika yi a yi min mai zafi ba?" Sai kuma ta juya ta koma gunsu Sumayya tana ɓata labarin Ummi ta kalli. Ummi ta kalli Momi ta ce, "Wai Ibtihal ɗin Aliyu ce wannan?" Momi da ke tsiyayawa Ummi lemu a kof ta ce, "Ita ce mana, kin ga yadda ta girma ko?" Ummi ta jinjina kai ta ce, "Ba shakka, ga ta nan kuwa, masha Allah, ina zaton ai ba za ta wuce shekara 7 ba ko?" Ummi ta ce, "Idan watan nan ya mutu sabon wata ya kama ya kai 20 za ta cika 6." Sai bayan sun yi magariba suka fita. Tuni Ibtihal ta makale wa Fadila domin cikin kankanin lokaci suka saba, don Fadila ba daga baya ba gun son yara. Bare Ibtihal yarinya ce kyakkyawa ga wayan tsiya. Har bakin mota suka rako Sumayya na yaba kyawun motocin nasu. Fadila ta ce, "Idan kina so ki amsa mana Idan kina so ki amsa mana. Sumayya ta kama baki ta ce, "Rufa min asiri, kada ki sa ya Aliyu ya babballa ni. Kina ganin Abba zai sai mana ma ya hana, wai har yanzu ba mu da hankali, sai ran da muka yi hankali muka nutsu." Kada ta ta ce, "Sai ka ce ya aka haife ku, ke ma dai kya faɗa sista," cewa Rabi. A daidai nan Ummi da Momi suka ƙaraso. Momi ta miƙa a Fadila bakar leda ta ce, "To ga kayan kwalliyar nan, a je a yi ta yi ana samo mana surukai." A kunyace ta amsa tana mata godiya. Momi ta ce, "To sai wata shekarar kenan." Fadila ta sadda kai ƙasa ta ce, "A Momi, insha Allah za ku dinga gani na, Allah ya sa," in ji Momi. Ummi ta ce, "Wai ni ko ina Aliyu ne? Na kwana 2 rabon da na gan shi fuskar sa, rabon da na ga fuskar sa." Fuskar Momi ta canza zuwa yanayin da mu ta ce, "Ke dai bar kawai Hajiya, kwanan nan zaki jiyo mu da Aliyu. Aliyu fir ya guji aure, ya ki fidda mace yayi aure, ya fi ganewa kasuwancinsa kawai. Na yi har na gaji abbansa, kullum zancen kenan, amma yaron nan sam ya ki mai da kansa." Umma ta ce, "Addu'a kawai za ku ci gaba da yi masa, Allah ya kawo ta gari, kada a kuma komawa yar gidan jiya, a bata goma ɗaya bata gyaru ba." Mummy ta gyaɗa kai ta ce, "Haka ne, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi." Ta ce, "Amin." Da ƙyar Iftal ta rabu da Fadila, har sai da ta laluba cikin motar ta samo mata cakule, sannan ta yadda ta ba su suka tafi. Ta yadda ta ba su suka tafi, ba su tsaya ko ina ba sai a Shoprite da ke Ado Bayero Mall. Ta nufi parking space ta gyara tsayuwar motarsa, sannan ta kashe. Ummi ta zaro kuɗi cikin jakarta ta miƙa mata, ce, "Maza ki da jiki ki fito." Ta sa hannu biyu ta amsa kuɗinta tana ƙoƙarin maida murfin motar ta rufe ne. Ummi ta ce, "Saura ki kwaso kayan zaƙi da sanyi ki koma gida ki guji maƙiyin naki abinci." Ta yi murmushi kawai ta ce, "Ba za a siyo ba, Ummi." Ummi ta rufe motar ta shige cikin nutsuwa take ɗaukar musu abin da ta san suna da buƙatarsa ita da Farida. Har ta kammala, har za ta nufi kanta ta tuna bata ɗauki turarenta ba, Blue Ladies. Blue Lady. Cikin sauri ta koma, hankalinta ya tafi ga turarukan. Tamkar an ce ta kalli gefen ta, tsaye yake shi ma yana zaɓar nasa kalan. Yana sanye cikin shadda, ɗinkin ta zarce blue black ce, ta haska farar fatarsa matuƙa. Ta gefen tana iya hango gayataccen sajensa da ke kwance lub bisa siririyar fuskarsa, ga tsinin hancinsa nan ya yi ɗas ƙasan farin gilas ɗinsa da ke bisa fuskarsa, kyakkyawan idonsa wanda gashin ido suka cika suka yi wa rumfa suna juyawa cikin farin gilas ɗin nasa. Yana karanta rubutun da ke jikin kwalin turare, kansa ba hula, sai su masa da ke kwance an ɗan saisaye ta. Ya zari turaren kwali uku cikin sassarfa ya juya ya bar gun. Samun kanta ta yi da bin bayansa zuwa inda zai biya kuɗinsa. Kusan a tare suka biya, sai dai sam shi bai lura da ita ba. Ya juya ya fita, sake bin bayansa. Tafiyarsa ma a bar kallo ce, tamkar wani saraki haka yake takawa. Daga nesa ta ɗan tsaya a harabar adana motoci don ba ta son ya ganta. Cikin aljihunsa ya sa hannu ya zaro key ya buɗe wata baka siɗiɗɗin mota ƙirar Range Rover. Ya shiga ya yi mata key ya ja ta da gudu ya bar gun. Jan ajiyar zuciya ta yi gami da lumshe ido haɗi da dafe goshi inda ta da tafin hannunta. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" kawai take furtawa. "Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha." Abin da take ta maimaitawa kenan. Wannan wace iriyar masifa ce zuciyar take son jefa ta ba gaira babu dalili? Ta buɗe idonta hankali, jikinta babu laka, ta soma lalubar inda ta yi fakin cikin motar. Ta ji duk zugi da raɗaɗi take ji, ba abin da zuciyar take yi sai zillo cike da ɗimbin ƙaunarsa shiwa ita kanta bata san shi ba. Umma na ta mata yadda tana cijewa tana amsa mata har suka iso gida. Farida na falo ta baje kolin takardu, da alama assignment take ba ta son ta dame ta da hira, don haka ta dan daure fuskar ta. Ita ma Farida ta fuskanci haka, bata ce mata komai ba illa sannu da zuwa, ya kuka ƙara so ta mata. Ta haura sama inda ɗakin su ita da Farida yake, ta watsa siyayyar tasu kan gado. Zuciyar ta cinkushe, ta cire kayan jikinta ta faɗa toilet da niyyar sakarwa kanta ruwa ko za ta ji sanyi a zuciyarta. Lotion kawai ta shafa bayan ta fesa jikinta da turare na body spray. Ta lalubi rigar bacci dogo har gwiwarta ta zura don bacci take da muradin yi. Ta ɗaura zani a sama, ta sanya hijabin sallarta ta da kabbara sallar isha'i, ta ɗora da shafa'i da wuturi. Bayan ta shafa addu'a, ta bi lafiyar gado. A maimakon bacci ya zo mata, sai tunani ya mamaye gurbin ta ba zato ba tsammani. Ta tsinci kanta da zubar da hawaye na tsananin tausayin kanta. A cikin jikinta da zuciyarta take jin ta shiga halin tsaka mai wuya. Zuciyarta na bulayi da lalube cikin duhu, son wanda bai ma san tana yi ba. Farida ta shigo ɗakin haɗe da sallama, haka ya sanya ta saka hannu tana goge hawayen cikin dabara don ba ta son Farida ta gani. Farida ta ɗan kalle ta cikin ya so bata, jikinta ya so bata tamkar wata na cikin damuwa, don haka jikinta sai yayi sanyi sanyi. Ta shigo da niyyar tsokanar ta dan flask guda Ummi ta ciko da abinci, ta ce kada ta sauko da shi sai ta cinye. Farida ta ajiye flask ɗin a gefen gadon, ta janye dressing chair, ta zauna tana fuskantar Fadin, ta ce, "Sister, lafiya? Na kamar fuskar ki ta nuna kamar kina cikin damuwa." Ta gagalo murmushi sannan ta ce, "Ba abin da ke damuna, just na gaji ne fitar nan da na yi." Farida ta girgiza kai ba don ta yarda ba, ta ce, "Okay, to ga abinci ki kinan." Ummi ta ce, "Kada ki sako mata da shi sai kin cinye." Tana daga tana da kwance ta zuba flask ɗin ido, ta ce, "Kar har gaba na ya faɗi, wallahi ina zan kai wannan abincin?" Farida ta ƙirƙire dare ta ce, "Ni dai yar aike ce kuma na isar da sako." Kafafunta ga Kafafunta sako da kafafunta dai saman tile ɗin da ya mamaye da katon ɗakin nata. Ɗaura zani a sama, ta sanya hijabin sallarta, ta zari flask ɗin ta. Farida na kallon ta ce, "A ina zuwa?" Ba tare da ta kalle ta ba ta juya tana faɗin tana shirin fita, sannan ta ce, "Jira ni, ina zuwa." Farida ta bi ta da kallo tana da ciki ciki da ta ƙofar baya. Fadila ta fita ta bulla bakin gate ɗin gidan, kai tsaye ta nufi gun Idi mai gadin su, mutumin ta ne dama. Da ya hango ta kuwa ya miƙe yana cewa, "Uwar ɗaki na." Miƙa masa flask ɗin dai ta ce, "Yi sauri ka juye, Idi." Cikin ƙanƙanin lokaci ko ya juya abincin ya bata flask ɗin yana zuba godiya. Ta tarar da Farida na waya, alamar da saurayinta take. Ta koma gefen gado ta zauna tana kallon Farida har ta kammala. Tsaki Farida ta yi. Farida ta yi murmushi tana kallon flask ɗin da Farida ta dawo da shi, don ta san kwanan zancen, ba ta son idan za ta yi waya ta yi mata a ɗakinta. Fadila ta harara ta ce, "Ba na gaya miki ki daina shigo min ɗaki idan za ki shirmen ki wayar ki ba?" Ta ce tana gyara kwanciyarta akan sofa ƙwaya ɗaya da ke ɗakin. "Sorry, antina," tana ta faɗa tana murmushi. Ta ce, "Ki yi haƙuri, tun 7 na safe take kicin, dama haka al'adar ta take, duk idan ba lecture to ita ce mai shirya musu breakfast. Haka da rana ko da daddare, girki yana ɗaya daga cikin hobby ɗinta. Hakan ya sanya ta zama gwana ta fannin abubuwan ci da na sha." A awa 1:30 na ta kammala komai. Ta shiga ɗakin da ta yi wanka ta shirya, kasancewar ta 9:30 tana da lecture. Ɗakin Ummi ta shiga, ba ta nan sai Muhammad da ta tara yana kan gado yana bacci. Dara masa duka ta ce, "Tashi malalacin banza, 8:30 amma kana bacci, ina school ɗin?" Cikin magagen bacci yake mata ido ce, "Wallahi na wanka, bacci ne ya ɗauke ni." Ta ce, "Oya tashi ka shirya, idan zan wuce sai na sauke ka, na baka 8 minute." Da sauri ko ya duro daga kan gadon ya shige toilet. Bangaren abbansa ta wuce, ta ce da tare da ɗiba masa breakfast ɗinta ta nufi masa da shi. Ta tafi masa da shi. Yana zaune kan kafet ɗin falon, hannunsa ɗauke da jaridan Daily Trust. Haka yake da al'adarsa, bayan ya dawo masallaci yakan yi azkar da tilawar Ƙur'ani. Idan gari ya ɗan sha kuma sai ya karanta jarida kafin ya fita aiki. Fadila ta shigo da sallama, ya amsa yana duban ta, fuskarsa ɗauke da murmushi. Ta dare kayan abincin ta rusuna tana gaida shi, ya amsa yana faɗa fara'a shi. Ya ce, "Sannu Fadila da ƙoƙari. Hala yau ma ana da lecture ɗin safe." Kanta sun kai tana ƙoƙarin haɗa masa kunun shinkafa da ya sha madara. Ta ce, "Ya Abba." Umma ce ta fito daga bedroom ɗin Abban, hannunta ɗauke da duster da alamar goge goge ta gama. Fadila ta gaida tana ƙoƙarin tashi, ta ce, "Abba, zan tafi." Ya dube ta sannan ya ce, "Ai ban ga kin ci komai ba, haka zaki tafi?" "Abba, zan karya a cafeteria idan na." Umma ta saurin katse da cewa, "Yi mata shiru, wallahi abban su idan yi mana shiru, wallahi abban su idan ta je ma ba cin Ba ci take ba. Farida ai ta gaya min wai ba za ta iya cin abinci a waje ba. Wannan yarinyar na rasa mai ke damunta, anya lafiyar ta kalau kuwa? Abba yayi murmushi yana duba dakatar da ita. Dakata ummin su, Fadila lafiyar ta kalau, kin manta yawon asibitin da muka dinga yi da ita tun tana karama? Haka dai halittar ta take. Ya juya ga Fadila yana tura mata kwaf ɗin da ta haɗa masa kunun, ya ce, maza zauna ki ci wani abu, kada ki ƙara ɓata ran ummin ki, kin ji ko? Tamkar za ta yi kuka ta zauna ta fara sha. Abban ya ce, gashi nan Fadila ta fi ki abin arziki, shi yasa ta raina ki tana ganin kango ɗaya. Ummin ta ce, sai rawar kai da gwanintar yin girki, amma sai dai wasu su ci mata. Abba ya murmushi yana kallon yadda take tura abincin kamar magani. Kafin ta kammala Muhammad ya shigo, don haka Abba ya sallame su suka fita tare. Suna mota Muhammad ya dame ta da surutu, ta ɗaga masa hannu tana cewa, malam kafa dame ni, ba fa aku na ɗauko ba, don kuma dai aku ne, idan kuma dai aku ne ka gayawa ka gaya. Kirkire dariya. Anti ke dai ba dama mutum ya yi hira da ke sai ki ci ya dame ki, shi yasa yayi Farida ke burge ni. Halin ya Ahmed kika yi kun fiye kwafsa wallahi. Ta hararai sannan ta ce, ai da ita da kai duk za mu je tattare da mu je mu, idan mutum bai yi surutu ba baya burge ku. Kada Allah ya sa mu burge ku mu yi ta kwafsawar, idan ka ga ka ƙara magana kuma sai na sauke ka. Anan take rufe bakinsa. Ta so makara saboda ajiyar Muhammad da ta yi, don ita ta zaɓa da wuri take zuwa don ta samu seat ɗin gaba, bata da wata damuwa, ba ta da wata ƙawa bare ta tare mata. Hakan ya jawo ba ta yi parking ɗin motar ta daidai ba, ta nufi ajin cikin sauri. Lecture ɗin ta ɗauke ta awa 3 har da mintuna, haka kanta ya ɗauki caji sosai, don haka da fitowar ta samu wani guri da ke nesa kaɗan da ajin su. Ba shi da yalwar jama'a sosai, ya fi kusa da inda suke ajiye motocinsu, inda idan sun zo guri ne mai wadatar shuke-shuke, ita kuma ba abociyar son shuke-shuke ne. Gun na burge ta saboda son tsirran da take da shi, tamkar a cikin iska take jiyo kamshinsa. Gabanta ya tsananta faɗuwa, ta gefe ta wuce, ta gefen ta ya wuce, sai dai bayansa kawai take iya gani. Shigar suit ne a jikinsa masu ɗan karen kyau da sheƙi. Kayan baƙaƙe ne, sai tsintsiyar hannunsa da ta gani wanda yake ɗaure da agogon fata baƙi. Gefensa wani ne ke biye da shi riƙe da takardu da briefcase ɗinsa. Sam dai ta kasa ɗauke idanuwanta daga kanshi. Hakan nan gaban ta ya ci gaba da faɗuwa, cikin zuciyar take faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har ya ɗan yi nesa da sai ta ga ya waiwayo cikin wani irin sauri, ta ɗauke kanta ta yi wani sashen da shi, zuciyarta kamar ta tsinke da ta faɗo. Ganin yayi gaba ta yi hamdala da Allah ya sa bai lura da ita ba, tana tsammanin jikinta ne ya bashi ana jikinsa ne ya bashi ana kallon sa. A sace ta ci gaba da kallon sa har ya bace wanda ta ji ajiyar zuciya, sannan ta ɗauki idonta daga kallon shi. Hanyar ta jawo jakarta ta zuke, ta fito da wayarta tana danne-danne. Ta doshi kusan minti 20 a gun bata tana huta, sai sannan ta tuna za ta fi gidan ya Ahmad. Da sauri ta miƙe tana gyara yafin gyalenta. Atamfa ce a jikinta, ɗinkin riga da siket ne. Atamfar England ce dark green mai ratsin yellow, sai mayafinta da takalminta, agogo da jakar hannunta duk yellow. Fadila ba ƙarya ta iya ɗaukar wanka, don duk munin atamfa ta kai aka mata, in ta kai aka mata ɗinki, komai ku shaka da hasadarka baka isa ka ce bata yi kyau ba. Haka Allah ya bata wannan baiwar. Tana tattara ko matsanta tana sanyawa a jaka, ta ji ana kwaɗa mata kira. A nutse ta ɗago tana neman daga inda wannan kiran ake mata na mafarauta. Wata classmate ɗinta ce Binta Awar. Farida ta ci gaba da binta da kallo har ta ƙaraso. Farida, Abbas yau fa kin yi taɓar kin mita taɓar gaza, abin da ta soma cewa kenan. Farida ce, kamar yafa? Tana duban ta ce, kin yi wrong parking, kin toshe wa AS Maitama hanya. Ta sake duban ta cikin rashin fahimta ta ce, waye haka kike bi kika ruɗe? Binta ta zaro ido ta ce, kar da ce min baki san AS Maitama ba, haɗaɗɗen guy ɗin da duk Najeriya ba ma Kano ba an san da zamansa. Fadila ta dakatar da ita ta hanyar cewa na gode, ta ci gaba da mayar da kayan ta jaka. Iya dubi dubanta ba wadda ta gani sai mutum ɗaya. A tsammanin ta idanunta ke mata sai dai har ta ƙaraso gun shi ɗin bai shi ɗin dai ta gani yana tsaye a hannayensa haɗe A ƙirjinsa, fuskar nan a murtuke ta ƙara ne da niyyar ba shi haƙuri, sai dai lura da irin kallon ƙasƙancin da yake mata ya sa ta yi banza da shi. Kai tsaye ta nufi motar, ta buɗe, ta zauna a seat ɗin tana ƙoƙarin jan murfin ta rufe. Ta ji an dafe murfin motar, ta ɗago ta dube shi yana tsaye yana mata irin kallon ɗazun. Cikin ƙasƙanci ta ji ya ce, "Baki da ladabi, baki da ladabin ba da haƙuri ga wadda kika aikata wa laifi." Duk da yadda zuciyarta ke sake ninkaya a zuciyarta, yadda zuciyarta ke sake ninkaya a zuciyarta, muryarsa mai sanyi ta kwanta a zuciyarta, amma ta dage game da cewa cikin zuciyarta, "Duk da ɗumbin ƙaunar da nake ji taka a zuciyata, hakan ba zai sa na bada girma da jan aji irin na 'ya'ya mata ba." Ta ɗauke kanta sannan ta ce, "Ai shi wanda aka yi laifin bai san darajar bil'adama ba." Ya saki murfin motar haɗi da watsa hannayensa ya ce, "Okay, ba laifi." Ya saki murfin motar cikin wata iriyar gaggawa. Ta ga ya amshi key ɗin tasa motar da ya daga hannun wanda suke tare, ya buɗe motarsa ya shiga cikin gwaninta ya take motar, ya kurɗa ya matsa motar Fadila ta yadda ita ma bata isa ta fita ba, har sai da ya goge ta ya kashe motar, ya zara makullin ya rufe motar, ya fito yana cilla makullin yana cafewa. Ya ɗan yi tsalle ya haye bayan motar ya zauna. Da hannu ya kira shi, ya ɗan yi masa raɗa, ya amshi takardun hannayensa, shi kuma ya juya da sauri ya bar gurin. To fa, ta taɓar zaki nan yaya Fadila za ta yi? Ga dai AS Mabai ya tare mata wuri. To, ku biyo mu a cikin shirin domin jin yaya ta kaya. Mun gode da kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka.